Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah wa ashhadu an la ilaha illallah, amma ba'd. Fa coronavirus ko kuma virus corona ko kuma COVID-19. Annoba da ta fitini duniya ko da ake tattauna koyaushe a kanta. Hakikanin zance, ban so tattauna ko kuma magana akan wannan annoba ko fitina ta virus corona ba, saboda da dama daga cikin malamanmu ko kuma masu da'awa sun yi bayani akan wannan virus corona. To sai dai wasu daga cikin sabubba suka lazimta in dan ce wani abu a taƙaice dangance da wannan fitina ko wannan sha'ani na virus corona. Daga cikin sabubban shine yawancin malamai da suka yi bayani akan virus corona yawancinsu daga cikin Larabawa ne. To sai ni so in ɗan yi magana saboda masu fahimtar yaren Hausa su gane wani abu su ma. Sannan kuma watakila ni maganar tawa za ta sha bamban daga maganar malaman namu da suka zance ko maganganu akan virus corona. Sababi na biyu kuma, an samu matsaloli dangance da sha'anin wannan virus kin, wanda wannan matsalolin suna shirin abka al'umman mu ta Hausa, musiban na shirin abka su ga hadarin da ya mahi hadarin na rashin lahiyar, abin da zai iya bata aƙida ya lalata musu imani. To wannan shi zai tilasta mai magana kanta. Lalle lahiyar mutane ta dame mu, amma abin da muka yi ba muhimmanci, abin da ya damuwan mu bacewar aƙida. Saboda haka zan ce a gulguje ko kuma a taƙaice dangance da sha'anin virus corona. Abu na farko, wannan sha'anin ko kuma wannan annobar virus corona ya zama wajibi mu kula kar mu yi wasa da sha'anin wannan annobar, saboda wannan annobar ibtila'i ce, jaraba ce daga Allah subhanahu wata'ala. Kenan abin da ake so ga musulmi, abin da ya zama wajibi ga mumini, ya kaskantar da kai, ya dawo ma Allah, ya tuba ga Allah subhanahu wata'ala, ya san jarabta ce Allah ya mishi, ya yawaita ibada, saboda yawan ibada a lokacin fitina tana da falala babba, sannan kuma tana da tasiri mai girma wajen kuɓutar da wannan annobar. Abu na biyu kuma, ya zama wajibi akan kowane musulmi shi yarda da kaddara Allah, cewa duk abin da zai same shi to Allah ya riga ya kaddaro mishi shi. Kenan ko ne har abin da muke ce ma contagious ko contaminate, cewa rashin lafiya zai iya cirata daga wani ya same ka kai idan ka yi wani sababi ka kusanto wajen shi ko kuma ka yi wani abu nashi. To kowannen ke ka san da sanin cuta da karan kanta ba za ta cirata ta same ka ba sai da izinin Allah, sai da ikon Allah. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa la adwa wala tiyara. Kenan cuta da karan kanta ba za ta cirata ba ta zo gare ka sai idan Allah ya kaddaro maka. Idan ko Allah ya kaddaro maka ita, kenan ba makawa sai ta same ka. Kenan kusantar mai cutar ko kuma adawa rashin lafiya zo ya same ka sababi ne. Allah kawai idan bai kaddara sababi ba, ko da an yi sababin sai abin da za a sababar sai shi ke faruwa. Kenan ana so ka yi imani da wannan. Abu na gaba sa'an nan, imaninka da kaddara da tawakkalinka ga Allah bai hana ka yi riko da sabubba da dalilai waɗanda za su tsare ka ko su ɗauke maka fitinar ko musibar idan ta samu. Kenan kawai da malamai ke cewa al'akhdhu bil asbab, riko da sababi bai kore ni tawakkul, la yunafi at-tawakkul. Kenan sai ka yi riko da sabubba na shari'a ko kuma sabubba na likitance wanda aka tabbatar da su tsare ka daga wannan annobar. Daga cikin misali na sabubban, manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da mu idan annoba ta samu a wani gari bai halatta kai ka je ka shiga garin ba. Sannan idan ciki kake kuma ta samu, kuma kakka baro garin ka taso ka zo wani wurin. Kenan sabubba dai ya halatta mu yi riko da sabubba na shari'a ko na likitanci waɗanda ya ba haramun ba dan mu kuɓuta daga wannan annobar ko kuma dan mu rabu da ita idan Allah ya jarabci wanda jarabta da ita. Sannan kuma daga cikin abun da nake so in tunatar da mu ko in faɗakar da mu dangance da sha'anin wannan coronavirus kin, yawancin musulmi ko yawancin mutane suna wasa kyakyaci, ana ta guntun fina-finai na ban dariya da sha'anin wannan fitinar ko annobar. Idan mun san daga Allah ne, Allah yana jarabtar mu ne, abin da Allah aiko mana za mu tsaya muna wasa muna ban dariya da shi. Kullum an turo maka makta ko kilif na ban dariya, dan dariya za ka yi. Allah shi na gargaɗi, yana jan wuya, yana aiko ayoyi Kai ba za ka kaskanta ba, ba za ka dawo mu Allah ba, sai dai ƙoƙarin ban dariya da wasa da abun. Kenan wannan bai dace ba. Yi ɗaukar abun dariya shina nuna ƙeƙashewar zuciya. Ya zama wajibi mu kaskantar da kai, mu dawo mu Allah subhanahu wataala, dan saboda mu roƙe shi ya karɓa mana, sai shi kwaɓe mu kuma ya kwaɓe musulmi, shi ɗauke mana wannan annobar. Sa'an nan abu na gaba, mu kula, mu kiyaye yaɗe-yaɗe da ture-turen saƙonƙoni a cikin sha'anin wannan coronavirus kin, ababen da ba mu da tabbas a kansu. Da abu ya zo ma sai ka tura, da ka ga sako sai ka aika ba tare da ka tabbatar ba. Shin wai ko ka tabbatar kai ɗan jarida ne? Duk mutane saboda wannan wayoyin yanzu mun zama 'yan jarida, mun zama kowa so yake shi yaɗa ƙarya da gaskiya. Daga cikin yaɗe-yaɗe wanda ake yawan yi kullum, ko a yaɗa wannan ya samu magani kaza, ko wannan ya samu kaza na magani, wannan bai dace ba. Lalle duk cutar da Allah ya aiko da kai maganinta, amma ba da irin wannan sakacin ba. Komi ya zo ka yada, ana yawo da hankalin mutane, ana wasa da tunanin mutane, wannan ko bai dace. Daga cikin abun da ake yadawa wanda ya muni shine abun da ke da alaka da imani da aƙidar mutane. Kwana-kwanan nan na gani da yawa, kamana sun gani, wai ana yada wani bayanai na ƙarya na shirme cewa za ka buɗe Alƙur'ani sai ka samu wani gashi ciki Alƙur'ani, wai shi za ka sawa cikin ruwa ka sha, maganin corona ne. Ya jama'a, wannan ƙarya ne, wannan shirme ne. Ba mai yarda da wannan sai mai ƙaramin hankali mara ilimi. Kai mai hankali, kai mai ilimi kaɗan na Alƙur'ani, ba za ka yi imani ko ka yarda da wannan ba, saboda abu ne wanda wasa ne da Alƙur'ani. Alƙur'ani Allah bai sabkar da shi ba dan ire-iren wa'annan ababen. Alƙur'ani waraka ne, Alƙur'ani magani ne, bal ma waraka ne, shafa'a ne. Amma ka karanta ka nemi Allah shi baka lahiya, ba da wani gashi ko wannan wasa ne. Bal ma bai dace shi gaskata ba, balantana shi yada abun da yake ƙarya ne, wasa da addini ne. Allah shi tsare mu. Abu na ƙarshe wanda nake so in tunatar da mu akan shi shine, mu musulmi ya kamata mu san aƙidar mu da asalin mu na biyayya ga shugabannin mu. Kenan ya zama wajibi akan mu mu yi riko da matakai waɗanda hukumomin mu suke ɗauka ko suke bi domin yaƙin wannan cutar, domin tare wannan cutar, wannan annobar, ko kuma kuɓutar da ita, ko kuma ƙoƙarin maganinta, saboda mu kama musu dan a yaƙi da ta. Kenan ya zama wajibi mu ji, mu bi, mu yi biyayya ga shugabanninmu akan abin da yake halal, matuƙar ba su umarce mu da abin da yake haramun ne ba. Idan musu biyayya, mu haɗa kanmu da su duka don mu yaƙi don fitinar, don musibar ta shahe mu, ta shahe su duka. Za mu kama da irin umarnin da suke badawa da takatsantsa da kuma addu'o'i, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala shi tsare mu, shi kwaɓe mana wannan annobar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi tausaya mana, ya kwaɓe mana wannan musibar da sauran duk ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala shi samu dace. Mu masu rauni ne, mu talakawa ne, ba mu iyawa ga ikon Allah, sai mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, mu kuma mu yi ibadu, amma ba da bid'a ba, ba da wasa ba. Mu ɗaga hannaye mu roƙi Allah, kowa shi sallolin shi cikin gidan shi, shi addu'a, shi roƙi Allah, Allah shi kwaɓe mana, ya kwaɓe mana, ya kwaɓe sauran musulmi wannan annobar. Allah subhanahu wa ta'ala shi samu dace. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.